Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau, kashi na uku.
Za mu waye daga kan kujerar ya durƙusa ya ce, "Wallahi zan riƙe amanar su. In ba riƙe amanar su ba, ta wa zan riƙe? Na gode sosai anti, Allah ya saka da mafificin alkhairi." Amin. Anti Rima ta faɗa ta ɗauki wayarta ta kira Hajiya Maryam. Sun daɗe suna magana sannan suka yi sallama. Ta ce, "Gobe insha Allah za ka fara zuwa ka koyi yadda sana'ar take. Zan turo maka kuɗi a account ɗinka. In baka da shi ka buɗe, don gara in baka su a hannunka. Allah ya sa ka fara a sa'a." Amin ya Allah, na gode ƙwarai, Allah ya ƙara ɗaukaka. Amin amin Hafiz, ban kuma ce ka faɗa wa kowa ba, ka riƙe shi sirri ne a tsakaninmu. An gama anti, babu wanda zai ji insha Allah. Dan suka ɗan taɓa hira har kusan ƙarfe 10, sannan ya mata sallama ya tafi cike da farin ciki. Duk nuƙu-nuƙunki sai kin je Nadiya, bafa mahaifina ne. Duk abin da yake min ba dan baya so na ba ne, tunda shi ya kawo ni duniya. Nadiya da bata da mafita ta ce, "Zan je mamma, rigar ce ta ki shiga na." Za ma ta shige ki ne, matsuwan zage miki zip ɗin. Matsawa ta ba dan ranta ya so ba, mamma ta ja mata rigar, ta shige tsaf kamar a jikinta aka ɗinka. Gashi ya shiga, maza ɗaura ɗan kwali mu je. Ɗan kwalin ta ɗaura ta yafa gyalen ranta da a jagule. Ta tsani wulaƙancin su Badariya, ta san sam haɗuwarsu ba mai daɗi ba ce. Kullum suka haɗu sai sun tozarta ta kuma babu mai hana su. Ta ɗauki Zainab ta bi bayan mamma, suka fita a tare haɗi da rufe gidan. Gidan cike yake da 'ya'yan ƙawayen momi da iyayensu da ita kanta. Suna can ciki ana ta wasa da ciye-ciye, iyayen kuma suna hira haɗi da shewa. Can gefe kuwa su Rima ne ita da ƙannanta suna ta hira, babu wanda ya lura da zuwansu. Hakan ya bawa Nadiya damar zama a can nesa da su. Tana ta kallon yaran da ke ɗakin, 'ya'yan hutu ƙawayen su Badariya. Zainab da hankalinta ya gama tashi da talin kayan wasan yara sa'anninta. Ta miƙe daga jikin Nadiya ta ce, "Anti, zan yi wasa." Nadiya ta zaunar da ita ta ce, "To bari su gama, ke ma sai ki je ki kin ji?" Ta gyaɗa kai tana ta bin su da ido suna ta wasa babu ƙaƙƙautawa. Mamma kuwa tana can gurin su Gwaggo da Momi da ƙawayenta suna ta faman hira. Tunda ta gaishe su ta nemi guri ta zauna a ƙasa ita ma. Babu wanda ya ce musu ga abinci. Haka in za a ba wa yara barka da sallah babu wanda yake kallon su. Sallah kaɗai ke tada iyayen sannan su da su ci gaba da hira. So ya bata shi ki tattara gidan nan, tunda baki san abin da ya kamata ba sai an faɗa miki. Murya Gogo ta daki kunnuwan ɗaukacin mutanen da suke cikin falon. Da sauri mamma ta miƙe tana murmushi, ta fara tattare kwanukan da suka ci abinci. Ta kwala kiran Nadiya, ta ce, "Ta ki fara fitar min da kwanukan nan." Zaunar da Zainab ta miƙe sumsum ta karɓi kwanukan hannunta, sannan ta yi waje da su. Badariya da ke kwance tana gima iPad ɗinta, ta bi ta da kallo cike da renin wayo. Ta ja tsaki ta ci gaba da danna iPad ɗinta. Ta rasa dalilin da yasa ta tsani Nadiya. Ba ta jin ko ɗigon ƙwayar santa a cikin zuciyarta. Ta san tafi Nadiya dukan gatan rayuwa. Haka ma kyau, ƙaryarta ta nuna mata. Can ƙasan zuciyarta ta jiyo amsa kowa cewa kyan jiki fa. Ta ja tsaki ta ce, "Sai dai jikin, shi ma dan ba mu gama girma ba ne. Amma Nadiya babu abin da ta fi ni da shi." Wasu ne da Laila ƴar ƙawar Momi suka bi ta da kallon mamaki. Suka ce, "To waye ce Nadiya ta fi ki wani abu?" Gimtse fuska ta yi, hari da rintsa ido, dan bata san magana zuci ta fito fili ba. A ranar babu wani abu da ya shiga tsakaninsu da Badariya, saboda Hilal da yi kaka gida a falon. Kasa kata ta yi, saboda tsoron kar ya sake marin kyakkyawar fuskarta. Ta tsani abin da zai taɓa fatar ta koda ƙuda ne kuwa. Mamma ta yi Rima yaji da yawa na tafiya. Sannan ta yi wa Musaddiq dambin kifi da nama. Sun yi murna sosai suna ta godiya. Sai bayan isha'i mamma ta fara shirin tafiya. Ta shiga ɗakin Bafa wanda ke cike da 'ya'yan Momi da ita kanta suna mitin ana ta ciye-ciye. Durƙusa ta ce, "To Bafa, mu za mu tafi, sai da safe." "To madalla, sai da safe Suwai ba. Ya ki taho Zainabu ki karɓi kuɗin mota." Zainab ta noƙe saboda rashin sabo. Mamma ta yi murmushi ta ce, "Kiwuya gare ta." To ta riƙe kanta ta cinye. Sai Allah ya tashe mu lafiya, ki gaida Adamun. Tawaiga ta ce musu, "Sai da safen ku." "To sai da safe," da suka faɗa suna kai nama bakin su. Rima dai kai kawai take girgizawa cike da takaici. Ta ya fito Hilal da hannu. Ta ce, "Maza ka je ka sauke su a gida." Kunkuni ya fara mata yana buga kafa. Musaddiq ya miƙe ya ce, "Ba ni mukullin." Da sauri ya wurga masa ya koma ya zauna, ya ci gaba da latsa wayar shi. A can bakin gate tarar da su suna ƙoƙarin fita. Mota ya ɗauka ya musu hon, ya ja ya isa gaban su. Sannan ya buɗe musu ya ce, "Mamma, mu je in kai ku." "A ya haka?" Mamma ta faɗa tana riƙe baki. "Ba komai, ku shiga mu je." Ga baki ɗaya su suka shiga bayan motar, ya ja suka fice. Tun daren suka gama shirye-shiryen komai na tafiya. Ba ƙananan kuɗaɗe daɗin shi ya turo na siyayya tafiya shi ba. Momi da kanta ta shirya mishi kaya, suna ta hira cikin farin ciki. "Yaya, wata nawa za ka yi?" Wasu na ta tambaya tana buɗe ledar dambun naman da mamma ta yi mishi. Momi ta yi dariya ta ce, "Shekara nawa dai, ai sai kin gan shi kawai." Husna ta ce, "Tabɗi, har shekara? Anya Momi zai iya zama kuwa? Shi da baya ko iya kwana a wani gari?" Shafa kanshi Momi ta ce, "Can ma ai gida ne ko little?" Ya gyaɗa kai yana kwantar da kai akan cinyarta. Ya ce, "But I will miss you so much, Mommy. I will miss you more, my baby."
Ka kwantar da hankalinka, zan dinga zuwa ganinka akai-akai, kaji? Mm. Shi ne kawai amsar da ya bata yana kallon Badariya, da take masa wani irin kallo alama baka da wayo. Tsaki ya ja ya miƙe ya nufi ɗakin shi. Rainin Badariya a gare shi yayi yawa. Lalle ta ga gadon baccin shi, amma babu komai. Lokaci ne, shi ma zai zama jajirtacce mara ɗaukar raini insha Allah, ya faɗa yana mai ƙarfafa zuciyar shi. Sis, kilo dai. Husna ta faɗa tana zungura Badariya da ta yi tagumi tana kallon ƙasa. Tsaki Badariya ta ja ta ce, "Nothing, bacci kawai nake ji." Husna ta taɓe baki, haɗi da kwanciya ta ce, "To ai sai ki kwanta." Badar ta ɗan kishingiɗa ta rantsa ido kamar mai bacci. Har cikin ranta ba ta son tafiyar Musaddiq, duk da yawan samun saɓanin da suke yi. Ta fi son kasancewar shi kullum a gida. Tana masa koda kallon raini da wulakancin da ta saba ne. To in ya tafi wa za ta dinga gani? Husna ta mata kaɗan a cewarta, duk da sa'annin juna suke. Amma ko da yaushe Badar gani take ta girme Husna nesa ba kusa ba, saboda tsabar sangarcewa da ɗagawa. Haka ta shiga tunanin hanyar da za ta bi ta hana shi tafiya. Ta daɗe tana tafka da warwara kafin daga ƙarshe ta samu mafita. A hankali ta miƙe ta murɗa ƙofa ta fita. Ɗakin Momi ta nufa don ta san bata ciki, tana can gurin Musaddiq. Drawers ta fara janyowa, ta shiga binciken vizar Musaddiq wadda aka kawo masa jiya. Da ƙyar ta gano inda take cikin wata ƙaramar jaka. Ta yi wata dariya farin ciki, a ranta ta ce, "Zan ga yadda za a yi tafi ba wannan." Hannu ta sa za ta fara yagawa ta ji an fusge visa a hannunta. Ta waigo da sauri don ganin kowaye. Husna ta gani a tsaye tana kallon ta cikin ido. "Haba Badar, yanzu muguntar taki har ta kai haka? Me amfanin yaga masa visa? Tun fitowar ki na biyo bayan ki, dan na san fitan nan taki ba ta alkhairi kika yi ba. Akwai abin da kike shirin kullawa da shirin da na ga kin yi." Badar ta ja dogon tsaki ta ce, "Dalla malama ba ni, ni na ce miki yagawa zan yi? To me zaki da shi?" Husna ta tambaya fuskar ta ɗauke da mamaki. "Ban sani ba," Badar ta faɗa tana miƙa hannu za ta ƙwace. Husna ta kauce ta ce, "Wallahi ba zan baki ba, sai dai ki kwata da ƙarfin tsiya." Nan suka fara kokawa da ya janyo hankalin su Momi. "Kai, kai, lafiya? Me haka?" Momi ta faɗa da ƙarfi tana shiga tsakaninsu. Husna ta saki wata wahalalle ajiyar zuciya haɗi da haki. Ta ce, "Momi, visa yayi za ta yaga." "Visa kuma? To me yasa?" Momi ta tambaya cike da mamaki tana kallon Badar. Cike da shagwaba Badar ta ce, "Momi, ƙarya fa take yi, wai dan ta ga na ɗauko na riƙe a hannuna ina karantawa, shine ta ce wai zan yaga. Akan me zan yaga masa visa? Me yagawa za ta amfane ni da shi? Kawai dai sharri za ta min, dan ta ga ba." Momi ta saurin rufe mata baki, ta rungume ta tana rarrashin ta. "Ya haƙuri Badar ɗin Momi, na san ƙarya Husna ai. In mafaɗin magana wawa ne, ai majiyinta ba wawa ba ne." Husna ta fito da ido waje cike da mamaki. Ta ce, "Badar, ki ji tsoron Allah." Tabɗi, tabɗi. Ta ƙara faɗa cike da ƙullewar kai. Tana tsananin mamakin halin Badariya a 'yan ƙananan shekarunsu. Ajiye visa ta yi akan madubi. Ta raba ta gefen Musaddiq da ya daɗe hannayen shi yana kallon ikon Allah. Ta wuce rai a ɓace. Ya rafa wa Husna baya haɗi da harara Badar yana faɗin, "Allah dai ya kyauta." "Amin." Momi ta faɗa a fusace, tana share wa Badar fuska, tana ƙara bata haƙurin abin da Husna ta yi mata. San bata son ɓacin ran Badariya, wata iri ƙazantacciyar soyayya take yi mata, wanda bata da masaniyar wannan zuzzurfan son da take mata zai mata illa mara misaltuwa a nan gaba. Babu sallama? Ta ji an faɗa a bayanta. Da sauri ta wargo a firgice ta kalli motar. A gaggauce ya kwantar da seat ɗin, haɗi da ƙarasa buɗe tint glass ɗin. Nan da nan ta saki murmushi mai sanyin kyau. Ta ce, "Ina kwanan ku?" Ina ta turo kanta daga baya ta ce, "Leƙo ki ga mai magana Nadiya. Yaya Hilal ne yake buƙatar yin sallama da ke." Hilal ya cire hular da ya rufe kanshi da shi. Ya ɗago sosai ya haɗe gira sama da ta ƙasa, ya ce, "Wallahi zan karya yarinyar nan." Ina ta zaro ido ta kalli direban Momi ta ce, "Dan Allah ma." Da sauri ya bige mata baki ya ce, "Dan Allah malam, ja mu je inda mum ta aike ka." Ina ta turo baki ta ce, "Nadiya, ba ni milk candy dan Allah, kin ga yau za mu tafi." Nadiya ta yi saurin juya shagon tasi, ta ɗauko roba da ko minti 5 ba ta yi da bashi ba, ta miƙa wa Hinat ta ce, "Gashi ki tafi da shi duka, Allah ya kai ku lafiya. Ki gaida anti da yaya Musaddiq." Ta cikin glass Hilal yake satar kallanta, da tunanin shi ba wanda yake ganin shi, sai direban Momi, idan shi kyar akan shi ta madubin motar. Sai yanzu ya fahimci dalilin da yasa ya ce zai biyo shi, kuma ya tursasa masa biyowa ta layin, don ko kusa ba hanyar inda za su ba ne. Murmushin zuciyayi ya ce, "Yarinta ho. In ba yarinta ba me wannan dan yaron ya sani akan mace, macen ma jaririya? Ko da yake akwai soyayya yarinta da kuma ta jini." Muryar Hilal ce ta dawo da shi daga duniyar zancen zuciyan da ya tafi. Da sauri ya tada mota suka fara tafiya. Nadiya ta shiga ɗaga masa hannu alamar bye bye. Suna gab da ƙure layin ya sake kallon madubin gefen shi a karo na barkatai. Ya hango ta tana juya gurin mai shagon. Kwantar da kanshi ya akan seat, haɗi da limshe ido yana nazarin abubuwa da dama. Larnaca International Airport, Cyprus. Karfe 2:27 daidai na agogon ƙasar Cyprus. Daidai da ƙarfe 1:27 na agogon ƙasar Najeriya.
Hayaniyar mutanen jirgin ce ya farkar da Musaddiq daga baccin da ya yi. Ya yi miƙa ya sake gyara seat belt ɗinsa, ya kalli Hilal ya ce, "Har mun iso?" Hilal ya amsa masa da kai alamar e. "Alhamdulillah ala kulli halin." Musaddiq ya faɗa yana gyara zaman shi kafin jirgin ya ƙarasa tsayawa. "Welcome to the third largest and third populous island in the Mediterranean, uncle." Hinat ke magana cikin ƙwarewa. Tana buɗe hannayenta haɗe da limshe idanuwanta a saman matakalar benen jirgi. "Thank you, my darling daughter." Musaddiq ya faɗa yana mai sunkuyawa daidai kumatunta ya mata peck. Saukowa suka yi kowa riƙe da jaka yana ja, suna baza idanuwa. Daga can nesa suka hango shi tsaye cikin ash jallabiya, sai hamma yake yi yana duba agogo. A guje Hinat ta ruga tana kwala kiran shi da ƙarfi. "Papa!" Ya buɗe hannayen shi yana murmushi, ta shige jikin shi ya ɗaga ta sama yana juya ta. "I miss you so much, Papa. Miss you more, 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 angel. How was your trip?" "Boring," ta faɗa tana taɓe baki. "Oh, why, my dear?" Ya tambaya yana jan kumatunta. "For crying out loud, Papa. Abin da ka zo yi nan kenan?" Anti Rima ta faɗa cikin katse musu hanzari. Sauke ta ya ce, "Come on, my dear Rims, you know I'm here for you." Kallon Musaddiq ya cike da murna ya ce, "Welcome, bro, ya hanyar?" "Lafiya lau, alhamdulillah, mun same ka lafiya?" Musaddiq ya tambaya yana murmushi. "Fine, fine, ka dai ganni. Sai dai dan wuya da na yi na rashin girkin yayarka," ya faɗa cikin zolaya. Musaddiq ya dariya ya ce, "I see. Good morning, father." Papa ya faɗa yana tsugulawa Hilal da ke faman latsa-latsa a wayarsa. "Oh dad, neman magana ne kawai, ka san zan gaishe ka ai. I just don't want to interrupt you. You know I miss you. Gaisuwan mu daban ce." Papa ya bi shi da harara, ya karɓi jakar hannun matar shi ya ce, "Oya, let's go, bacci nake ji sosai." Hinat ta kama hannun shi suka nufi hanyar waje.
Agios Tychonas Limassol. Estate ne gari guda na ma'aikata, da yawansu Turawa ne 'yan ƙasashe daban-daban. 'Yan ƙasar Turkiyya sun fi yawa a cikin estate ɗin, sai tsirarin baƙaƙen fata 'yan Afirka. A katafaren parking space ɗin haraba gidan suka yi parking motar. Suka fito kowa na miƙa, suka nufi cikin gidan. Lift suka danna suka shiga, ya kai su hawa na takwas. AMBG Kan Giwa 380. Shi ne rubuce a saman ƙofar parts ɗin. Wani kati mai kauri ya sa ya buɗe ƙofar. Tsayawa faɗin tsaruwar falon ma ɓata lokaci ne. Falo ne na garari, na kuma gani a faɗa a ko'ina. Ɗaki kowannen su ya nufa suka yi wanka suka sauke farali kafin suka fito falo. Ƙawar Anti Rima matar abokin ambasada Gaddafi Kan Giwa ta aiko musu abinci kala-kala. Babba yar Mira wacce sa'ar Hilal ce ita ta kawo abincin, ta shirya akan tebul. Da murmushi Anti Rima ta ƙaraso gurin tana faɗin, "O Allah, ita ko Ammi ba ta gajiya irin wannan hidima haka?" Mira ta yi murmushi ta ce, "Mom, ina kwana?" "Lafiya lau ɗiyar albarka. Har ke baki bacci ba? Ina su Adil?" "Sun yi bacci. Ina tsaye a balkoni na ga shigowar ku ai." Mira ta faɗa tana mai jin kunya. "Ikon Allah," Anti Rima ta faɗa tana shafa kanta. "To ki ce mata mun gode sosai, kin ji?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Mom, Hilal fa?" Anti Rima ta kalli ƙofar ɗakin shi, ta ce, "Yana ciki tare da ƙanina." Wata kula ta ɗauka mai kyau ta yi hanyar ɗakin. Da sauri Hilal ta tare gabanta ta ce, "Hey Smarty." Ajiye kula ta rungume ta ta ce, "My little Smarty, tot kin yi bacci?" Ina ta ce, "Ban yi ba, ni ma ina nawa?" "Oh smart girl, ban san zan ganki ba. Ki bari gobe da safe zan miki duk abin da kike so." "Na ki wayan," Hinat ta faɗa tana noƙe wuya. "Wannan na kula zan ci, ko ni ma in miki rowar abin da na kawo." Mira ta yi dariya ta ce, "It's alright, mu je sai ku ci tare." "No, no, no, no," Hinat ta faɗa tana girgiza kai. "Tsaya nan ɗauko plate, wannan acicin ne zai bari mu ci tare?" Dariya ce ta gauraye falon, ciki har da Musaddiq da suka fito tare da Hilal. Wani yawu Hilal ta haɗiye ta kwalalo ido saboda irin kallon da Hilal yake mata. Ta fara ja da baya a hankali tana kallon shi. A guje bi ta ta saki wata razananniyar ƙara, ta nufi sama tana faɗin, "Wayyo Allah, Papa zai kashe ni." Cike da tsokana Papa ya daka mishi tsawa ya ce, "Kar ka taɓa min ya, tunda ba ƙarya ta ba. Duk rabin abincin gidan nan wa yake cinyewa? Sanin ci irin naka ne yasa Mira ta yi maka naka abincin daban. Ko ba haka ba ne, Mira?" "Ah, Papa, please kar ka haɗa ni da Hilal." Mira ta faɗa fuska ta ɗauke da murmushi. "Favorite ɗinsa kawai na dafa masa." Papa ya murtuke fuska ya ce, "Na yi ƙarya kenan." Mira ta ɗora hannu aka ta ce, "No, ba kai ba." Papa ya kalli Hilal ya ce, "To kaji, zo kawai ka zauna ka ci abinci, na san kana jin yunwa." Hilal ya haɗiye rai ya ce, "Na ƙoshi." Ya sa kai ya yi hanyar ɗakinsa. Anti Rima ta shiga kiran shi, amma ko yaguwa bai shige ɗaki ya buga ƙofa da ƙarfi. Anti Rima ta bi Papa da kallo da ya ɗauke kanshi ya ci gaba da cin abincinsa yana ‘yan waƙe-waƙe. Musaddiq ya miƙe zai bi Hilal. Papa ya tsayar da shi ya ce, "Dawo ka ci abincinka. In dai Hilal ne yana da zuciya akan komai amma ban da abinci. Ka rubuta ka ajiye, ko ƙarfe nawa ne sai ya fito ya ci abincin shi." Nan take Hina ta saki dariyar da ta daɗe tana gimtsewa. Ran Anti Rima ya ƙara ɓaci ta ce, "Wallahi zan ci mutuncinki yanzun nan. Sa'anki ne?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Sorry mom." "Dalla yi ki tashi ki je ki sallah ki kwanta da wani katon bakin ki mai shegen surutun tsiya."
Papa dai bai ce komai ba. Ya miƙe ya nufi gurin Mira da ke tsaye ya ce, "Je ki kwanta daughter, Allah ya miki albarka." "Amin, Papa." Ta kalli Anti Rima ta ce, "Good night, Mom." "Night, sweetheart, ki gaida Ammi." Kaduna, Nigeria. Rayuwa ta ɗan fara sauya a saman Masuwaiba saboda 'yar sana'ar da suke yi. Ga Hafiz da ke harkar fruit, yanzu kullum sai su samu 500, wata rana har fiye da haka. Ga kuma rarar fruit da yake samu ya taho da su gida, su sha su kyautar da sauran. Yana matuƙar jin daɗin sana'a saboda sana'a ce mai albarka. Sai da ya sati 3 yana koyon harkar, sannan Anti Rima ta turo mishi da 500,000. A ranar sai da ya kukan murna, dan ko a mafarki bai taɓa tunanin zai riƙe 50,000 tashi ta kanshi ba, bare 100,000 har guda biyar. Allah kenan, in ya ce kun fa kun shi kenan, Allah ka datar da mu. Zama yi da mai gidan shi suka yi shawara abin da zai yi da kuɗin, ya ɗaura shi akan harkar sosai, saboda yana da jarin shi na ƙashin kanshi, babu inda ba sa zuwa saro kaya, ba su Onitsha, Enugu, Lagos da sauran garuruwan da ake samun fresh kayan marmari. Cikin ikon Allah da taimakon Papa aka bawa Nadiya admission a FGC Malali. Hafiz ya yi ƙoƙari wajen yi mata komai na tafiya makaranta, haka babanta da Mama Suwaiba duk sun yi mata ƙoƙari. San ba ta son tafiya saboda tausayin mahaifanta, wani ɓangare na zuciyarta kuma ya bata shawarar ilimi shine gishirin zaman duniya. Kuma ko ba komai za ta ƙaurace wa ganin Badariya, da wannan tunanin ta samu ƙarfin gwiwa tafiya makarantar kwana. Frederick University. Gudu yake shararawa a cikin motar ƙira Kia, ƙarama ruwan goro. Waƙar Rockabye ce take tashi a motar, ya ƙure volume yana saurare yana bi a hankali. Hon ya latsa da ƙarfi ya sauke glass ɗin motar, hari da kallo inda take. Ta miƙe ta isa gurinsa, ta buɗe ƙofar gaba za ta shiga, ya yi saurin dakatar da ita da cewa, "Baya za ki zauna, ko kin manta ba ni kaɗai ba ne." Rufewa ta bata ce ƙala ba ta buɗe bayan ta shige. Ko kallon ta bai bai ta da mota ya wuce Faculty of Engineering. A ƙofar department ɗin ya hango shi zaune yana duba wasu littattafai. Kashe mota ya fito ya ƙaraso gurin shi ya ce, "Hey guru, shall we?" Musaddiq ya miƙe yana kakkaɓe jikinsa ya ce, "Eh, mu tafi." Waya Hilal ya miƙa mishi ya ce, "Call your mama, ta kira wai wayarka a kashe." Musaddiq ya ɗan ja tsaki ya ce, "Ƙyale ta, zan kira ta idan na je gida, na gaji sosai." Wayar ya karɓa ya mai cikin aljihunsa, ya buɗe ƙofar motar ya shiga. Musaddiq da Rima suka gaisa, wadda take zaune a bayan mota tana ta faman shafa hoda a fuska. Hilal ya kalle ta ta madubi ya ce, "Madam Makeup, an fara ko?" Banza ta yi masa ta ci gaba da kwalliyarta, ya ja mota yana murmushin ko a jikina yarinya. To, masu sauraro, za mu saka aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.